A'a, Sara, Sara.
Aka siya?
Gaskiya ni yau ba zan siya komai ba ma.
Me dalili?
To kin san me matsalar ki ke? Ina son in siya kayan ki amma ki sai ki ta nuke nuke ce mu je shago sai in siya. Sai ki ki yadda, ni ban san me yasa yake irin wannan abun.
Ai kai ne yawanci sai ka dinga cewa mu shiga shago, mu shiga shago, kuma bancin mun shiga ma ka gama tattaɓa ni ka ki siya.
In ta taɓa ki ba na siya? Ai wannan taɓa ai ba na abu ne, ai duk lada ne na siyan kayan naki kuma ki riga kin sani ai. Haba. Sau ɗaya fa muka yi haka da ke, kuma lokacin nan ma na yi ne ki mu baje kayan mu lissafa ga baki ɗaya ne siya, kin kasa ki gane. Mu je kawai sai na siya.
Ka taɓa siya ba, kawai ka gama jigwalgwala ni kuma ka ki siya.
A gaskiya ki daina faɗan wannan magana. Kin san me nake so da ke yanzu? Mu je ga baki ɗaya sai na siya. Na nawa ne kayan yanzu?
Ta 460 ne.
To kin jima, mu je sai in baki 500, babu komai.
Ni ba ga mun wayo, duk yawanci sai ka dinga mun wayo.
A haba, babu komai wallahi, mu je sai in baki 500 ko eh 500 ɗin ma ta yi.
To mu je.
Zubairu da kai da Wada, na kira ku ne akan za mu magance wata matsala, kuma wannan matsala a gurinku take.
To ranka ya daɗe, Allah ya sa dai ba wani laifin mu kai ba.
Ba na zargin ku da komai, amma akwai abin da nake so mu haɗa mu gyara tare da ku. Wannan shugabanci da Allah ya bani nauyi ne da dole sai an tambaye ni, saboda haka ku ne za ku taimaka min don yin hakan.
Yallaɓe, ka gaya mana koma menene za mu iya yi iya bakin ƙoƙarinmu.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda na ga za ku bani haɗin kai. Ba komai ne ba ya sa na kira ku, sai dai yadda 'ya'yanku mata suke talla a wannan garin. Shi ne nake gani ya kamata na kira ku domin ku san cewar hakan yana da illa.
To ranka ya daɗe, in Allah yadda za mu jawa matanmu kunne. Domin wannan matsalar daga gida take gaskiya. Amma kuma in Allah yadda za mu iya iyawanmu. Shi kuma Malam Zubairu shi ma ina zaton a gidansa akwai wannan matsala.
Wallahi ni ma haka nake fama a gidana, amma tun da abin ya zama haka zan san yadda zan yi insha Allah a gidana.
To kun kyauta, abin da kuka yi Allah ya saka muku.
Amma amin, mun gode mai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba.
Alaikum salam. Kin dawo? Yar arziki irin albarka haka nake so. Ai ranar bikinki za a ga ruwan kwallaye da sanyi.
A wallahi babu wani Alaji na samu mun juye yawa.
Ai da ma ina ganin fuskar ki na san zan abin. Ba ni in fara ƙirga.
Ba ba shi duka ya bani taki.
Ai haka ake so, ai na kin kika haɗu da shi haka.
Ta zan kasa ne kuma ma in nisa ba kawai gani ya ce kawo min.
Gaskiya na yi farin ciki, kin ga wuce ki je ga abincin ki can, dama na aje miki. I sauri, i sauri a albarka, mu je mu je mu je. Kai kai kai.
Ranka shaɗi. Allah ya jaza ma. Wata matsala ce ke tafe da ni.
Wacce matsalar ina cikin anguwa wacce ban san da ita ba?
Ranka shaɗi. Sanin kanka ne cewa duk unguwar da ke kewaye da mu babu inda ya kai nan unguwar tamu yawan 'yan mata masu talla.
To, wacce mafitar ka ga muke da ita?
Ranka shaɗi, duba da cewa yanda wasu mazajen marasa imani suke yawaita yi ma 'yan mata fyaɗe. Shi ne na ga cewa ya kamata mu zo mu nemi shawaranka.
Na gode sosai da wannan shawara da ka zo min da ita. Kuma na amince zan tsaya tare da ku.
Kaga ranka ya daɗe, nan unguwar tamu kowa ya san kowa. Mun san wayanda 'ya'yansu suke zuwa makaranta da kuma wayanda 'ya'yansu ba sa zuwa sai dai talla. Kaga shine nake ganin cewa ya kamata a ce mu kirawo su, su zo mu tattauna da su, mu ga matakin da za a ɗauka.
To shikenan, na amince.
Mu ma mun gode ranka ya daɗe, domin wannan nauyi ne da ya rataya a kawunan mu. Mu ya kamata a ce mu sauke, mu haɗa hannu mu gyara wannan matsalar.
To shikenan.
In Allah ya yarda za mu ƙoƙarta mu ga abin da za mu iya yi.
Kin ji abin da nake gaya miki ko? Akan talla ko? Yanzu mai unguwa kin magana akan talla da 'ya'yanmu suke zuwa.
To wallahi babu wanda ya sai hana dora mata talla. Da akwai wanda ya min nishin haihuwar yarinyar ne?
Kawai ka fita mutane sun je sun zugo ka za su hana ni ɗora mu yarinya na talla? Ba zai yiwu ba, kwata-kwata ba zai yiwu ba.
Wai ke da kike ɗaga murya, kin manta cewa ke matata ce, mata aure ke ɗaga min murya? Eh?
Ni dai na riga na gaya maka, talla ba fashi, dole sai ta yi min talla. Yarinya an ganta ta hakoranta 30, da akwai wanda ya min nishin haihuwanta ne? Babu.
Ke da Allah tsaya, da Allah tsaya. Bari in ga miki wata magana, wallahi tallahi idan wani abu ya same ta babu ruwana a ciki. Kar ki soma ki sa da ni a ciki. Kuma ana wani magana sai ki ce wani yadda kika haifa, ke kadai kika haife ta?
Wallahi babu abin da zai faru sai alkhairi.
Haba mana malam, dan Allah dan Annabi kai min abin nan dan Allah mana.
A'a, wai kamar ya miki dan Allah? Kowa fa ya ci ladan kuturu kin san sai masa aski. Saboda haka wannan abu ne na taimakon kai da kai tsakanina da ki. Ba wai ba zan miki ba ne, amma ki zo mu je ciki kawai ne miki juye.
Eh ai ka san menene yanzu juyen da zaka min da gaske.
Ni fa nace zan miki fa, gashi kin zo, ki zo mu je ciki kawai ne miki juyen nan yafi sauƙi. Kin ga yanzu ba kowa.
Haba malam, kai min dan Allah mana.
A'a, a'a, tsaya ki ji. Ki ma baki biyo layin da zan miki dan Allah ba. Kin riga kin sani wannan ba ni in baka ne, ban gishiri na baka manta.
Kuma to sai lallai na shiga ciki?
Kash, bari ki ji. Layin nan kin ga yanzu ba mutane da yawa. Wani lokacin kin gane mutane suna ɗan yawan wucewa kafin kowa ya zo, ki zo mu je ciki. Mu san me ya kamata ki to ko ka ki damu.
Yanzu sai na shiga?
Kar ki damu, gidanmu ne, zo mu tafi.
Yanzu sai na shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarai, me ya dame ki? Eh? Me ya same ki? Inna lillahi. Me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarai, miƙe.
Nan yake ji ne kuma ya ki zuwa.
Ki miƙe na ce. Sarai, waye miki ciki?
Ciki kuma ma?
Mu ga hannunki. Waye miki ciki, Sarai?
Kawai zuciya na ne yake tashi, ba ciki ne.
Sai kin gaya mun waye miki. Waye miki ciki? Waye miki ciki?
Ah, me ne duka da Allah, me duka sai kin kashe ta?
Ciki fa mai gida tayo, ciki fa tayo.
To sai mai ɗin ta yi cikin shege, idan kika kashe ta gobe wa zaki dora matallan?
Ya za ka yi ka gaya min wannan magana? Yarinyan ka ta je ta yi cikin shege, ka taya ni a je a nemo wanda ya mata wannan ciki. Kana gaya min magana ba daɗi.
Daman na san wannan ranar za ta zo. Lokacin da nake gaya miki kin yi banza da ni, to bari ki jin gaya miki, wallahi tallahi babu ruwa na a ciki. Daman na gaya miki idan abu ya faru babu ni a ciki. Ke kika sani, ga kinan ga ta nan.
Don Allah don Annabi ka taimaka min, a je a nemo wanda ya wannan cikin a samu. Don Allah ka taimaka min.
Au, yanzu kika san da a taimaka miki? Lokacin da nake gaya miki magana ta shiga ta nan ta fita ta nan, kin ɗauke ni kamar wani shirme, ana miki magana ba ki ji. To yanzu ga abin da tallan nan ya haifar miki.
Don Allah, don Allah ka yi haƙuri ka zo ka taimaka min. Inna lillahi wa inna ilaihi.